Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba ɗaya.
Abu Yasir ta fito.
A koyar da ibada har da tauhid da mu'amala, da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala, da niyyar inganta tarbiyoyin Islamiyya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Da matan ku gami da naku ‘ya'yan ƙanƙana, muna albishiri gare ku, haske ya bayyana, cikin sauƙi za ku gane hanya ba turjiya.
Abu Yasir ta fito.
Musulmin da ka rayuwa a duk sassan duniya, musamman na Amerika da Turai da na Asiya, Abu Yasir gunku ta zamo rigar kwalliya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya. Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Khulafa'ur Rashidin da ke nan kwanar Ganduje Sharaɗa a birnin Kano. Yau muna 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya daidai da 5 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. A jiya mun tsaya akan aya ta 24, wanda yau insha Allahu za mu tashi, afwan, 34. Yau in Allah ya yarda za mu tashi kan aya ta 35. Haka ne? 34, za mu tashi aya ta 35. Ubangiji maɗaukakin sarki muke roƙo ya ba mu ikon fahimtar daidai da fassara daidai. Bismillah malama, wa in kana kabura alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما.
أن تبتغي.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, wa in kana kabura alaika iraduhum, kuma idan bijirewarsu ta dame ka, fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ard. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, idan bijirewarsu ta dame ka, to idan har kana iya haƙa ƙasa, aw sullaman fis sama'i, ko ka samu wani tsani ka hau sama, fata'tiyahum bi aya, don ka zo musu da wata aya, walau dan ka zo musu da wata aya. Allah madaukakin sarki ya ce, walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, da Allah ya so da ya tattara su akan shiriya. Walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, kuma da Allah ya so da ya tattara su akan shiriya. Fala takunanna minal jahilin. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, kada ka zamo cikin jahilai. Ayoyin da suka gabata wanda muka karanta jiya, mun ji Allah Maɗaukakin sarki yana rarrashin manzo sallallahu alaihi wasallam, yana sake haƙurtar da shi da bashi bambaki akan cewa me kada ya damu da abin da mushrikai suke aikatawa. Kuma Allah ya nuna masa cewa me yana da cikakkiyar masaniya daga me abubuwan da suke gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yake sa manzo sallallahu alaihi wasallam zai iya damuwa da abubuwan da suke gaya masa. Kuma mun gani manzo Allah subhanahu wata'ala ya haƙurtar da shi ta yanda ya tabbatar da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba kai suke ƙaryatawa ba, kawai jayayya suke yi da ayoyin Allah, azzalumai ne su. Kuma Allah ya sake rarrashin su akan cewa gabaninka sun ƙaryata manzanni da dama, kuma sun yi haƙuri bisa ga me ƙaryata musu, ƙaryata sun da aka hasse da me nasarar Allah ta zo. To a aya ta gaba sai Allah ya ce idan kuma bijirewarsu ta dame ka, ma'ana bijirewar da suke yi ta dame ka, mun faɗa a jiya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga cikin damuwa yayin da ya ga wani ya bijirewa Allah subhanahu wata'ala. Yana da kwaɗaituwar ya ga ko da yaushe mai mutane sun bi Allah, sun kaɗaita Allah da tauhidi. Har a ayoyin da muka karanta jiya mun ga Allah subhanahu wata'ala yana ce masa fala'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Shin zaka halar da kanka ne dan ba su yi imani ba? To a wannan ayat sai Allah yake nuna masa cewa idan abin ya dame ka, idan za ka iya ka kwaɗaitu da shiryarsu, in za ka iya zuwan musu da wata aya daga ayoyin da suke ban ƙasa, ko kuma ka zo musu da wata aya daga sama, idan za ka iya yi ka yi. Amma ka tabbatar shiriya a hannun wa take? A hannun Allah subhanahu wa ta'ala take. Sannan kuma babu wata aya da za ka zo musu da ita sama da wacce aka zo musu da ita ba su karɓa ba. Kenan aya tana nuna mana cewa mai duk iya ƙoƙarinka na kaga ka shiryar da su, kaga sun yi imani. To idan za ka iya ka zo musu kai ma da ayoyi daga gare ka, ayoyi daga ban ƙasa, ko ka zo musu mai da wasu ayoyi daga sama wanda zai sa su yi imani, to ka sani fa ba za su yi imani ba. Don duk wasu ayoyi da za su zo musu sun riga sun zo musu, ya da ya kamata a ce me su yi imani. Kenan ka sake yaƙinin cewa me shiriya ta Allah subhanahu wata'ala ce, kuma shine mai shiryar da wanda ya so. Kai naka kawai isar da sako kamar yadda ayoyi suke ka gaya mana. Sai Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda. Da Allah ya ga dama da ya haɗa su akan mai shirya. Cikin hikimar Allah da ya ga dama zai haɗa kowa akan shirya.
Saboda me? Shi ya halicci bayan, shi ya halicci zukatansu, kuma shi yake da mi ikon mi canja da murɗa zukatansu. Allah shi ne ya halicci bayi, kuma Ubangijin da ya sanya ƙarfe a hannun Annabi Dawud ya zamo mai laushi, ba zai gagara sanya zukatan wanda yake so su shiryu su zamo masu laushi ba, su karɓi saƙon Allah. Sai Allah ya ce to da ya so da ya haɗa ni kowa akan shiriya, amma cikin hikimarsa Allah bai yi hakan ba. Dole sai an samu mai wa'anda za su karkace, wanda Allah daman tun da ya halicce su ya san zukatansu ta fi karkata zuwa gani bijirewa ɗin. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce fala takunanna minal jahili, kada ka zamanto mai jahiltar haƙiƙanin abubuwa game da al'amarin Allah subhanahu wata'ala game da halittarsa. To a nan daga cikin manyan darasin da ayat take koya mana shine wannan ayat ta nuna mana cewa kafirai duk abin da za a yi musu, dukkan wanda ya bijire ma Allah, duk abin da za ka yi masa ya dawo kan tafarki ba za ka iya ba sai wanda ya halicce shi. Sannan kuma babu wani dalili ko wata hujja ko wani aya da za su gani da ya kamata sun hankaltu, domin kwa duk ayoyin da zai sa su hankaltu sun hankaltu, su hankaltu an saukan musu amma bai sa su yi imanin ba. Sannan kuma hakan ya sake nuna mana cewa mai shiriya a hannun Allah subhanahu wata'ala take, babu mai shiryar da bayinsa sai Allah. Wanda ayoyi bayan wannan da dama sun mana nuni da cewa mai shiriya gaba ɗayanta a hannun Allah take, shi yake shirya da wanda ya zo. Ga wannan ayat da muka karanta, walau sha Allahu la jama'ahum ala huda, da Allah ya so da ya tattara ni kowa akan shiriya. Wata aya kuma ta ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, akan amminsa Abu Talib. Allah ya ce masa ba kai kake shiryar da wanda kake so ba, Allah shine yake mi shiryar da wanda yake so. Inda wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗayin shiryarsa Abu Talib ne ko irin soyayya da ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kariyar da ya bashi, har ya kasance da ya mutu ma shekarar da ya mutu ɗaya ne da shekarar da ya mutu Nana Khadija ta mutu. Aka kira shekarar da Amul Huzn ko shekarar bakin ciki. Ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya yanda ba ma zato, amma tare da haka in da kwaɗayin wanda yake so ya shiryu, duk mai manzo sallallahu alaihi wasallam mai kwaɗayin shirya ne ga al'ummarsa da rahama ga al'ummarsa. Amma wannan baffan nasan da ya so shi, ya ƙaunace shi, ya ba shi kariya, Allah bai rubuta masa shiriya ba, Allah bai rubuta masa imani ba. To wannan sai Allah ya dakatar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ba kai kake shiryar da wanda kake so ba, kuma ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Naka ne an saukan maka ka nuna wa mutane hanya, ka kuma isar da saƙo. Shiriya tana hannun Allah, wanda ya ga dama ya bi hanya mai kyau, wanda ya ga akasin haka ya bi hanya akasin haka. Ƙarshe dai a gurin Allah za a haɗu gaba ɗaya kuma zai yi hisabi. Wata aya kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce qul falillahi alhujjatul baligha walau sha Allahu lahadakum ajma'in. Da Allah ya so da ya shirye ku gaba ɗaya. Wata aya kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Babu ran da za ta yi imani face da izinin Allah. Kenan dukan wa'annan ayoyin suna nuna mana me shiriya a hannun Allah subhanahu wata'ala take, kuma yake shiryar da wa'anda suka so. Allah ka sa mu cikin mu wanda Allah ya rubuta wa shiriya, za mu kasance cikin shiryayyun bayi. Bismillah.
إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Innama yastajibu alladhina yasma'un. Lalle masu ji su ne suke amsa kira, ma'ana su ne suke amsa kiranka. Wal mauta yab'athuhumullahu ilaihi. Wal mauta yab'athuhumullah.
Kuma su matattu Allah zai tashe su, thumma ilaihi yurja'un, kuma sannan gare shi za su koma, ma'ana gare shi za a komar da su, ga Allah za a mayar da su. A nan Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallam cewa masu sauraren kiran da kake musu, kira zuwa ga imani da Allah da kaɗaita shi, da kuma imani da manzo sallallahu alaihi wasallam da abin da aka saukar masa, da kuma miƙa wuya baki ɗaya ga umarnin Allah da barin abin da Allah ya hana, su wane ne kawai ke sauraro? Su ne mai wa'anda Allah ya nufa da imani, shine inna ma yastajibul ladina yasma'un. Lalle wa'anda za su ji kiran da kake musu su ne kaɗai me? Su ne kaɗai masu imani. Allah sai ce wal mauta, amma wa'anda suke matattu. Wane iri ake nufi da matattu? Wanda zukatansu suka mace. Ma'ana dukkan zuciyar da babu imani a cikinta, dukkan zuciyar da ta bushe, ta ƙiƙashe, ta bijirewa Allah, ta kangare wa Allah maɗaukakin sarki, wannan zuciyar sunanta matacciya. Saboda haka zuciyar kafirai a matsayin matacciya take. Shi yasa anan sai Allah ya kira su da almauta, matattu. Kafiri matacce ne saboda babu ruwan rayuwa a tare da shi. Me ruwan rayuwa? Shine imani. To baya me ba shi da wannan imanin, sai Allah subhanahu wata'ala anan ya kira su da matattu, kamar yadda a wasu ayoyin ma Allah ya kira kafirai da matattu. Awa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi. Yace awa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nura. Yace wanda yake matacce ne muka raya shi, muka sanya haske a tare da shi, hasken me? Hasken shiriya. Shin zai yi daidai da wanda yake cikin duhu na kafirci? Kenan shi mumini rayayye ne, shi musulmi da yayi imani da Allah ya rayayye ne, amma shi kafiri me a matsayin matacce yake, saboda baya bin abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi domin sa, shine bauta Allah madaukakin sarki. Kenan ayat sai ta nuna mana cewa muminai da kafirai, muminai su ne rayayyu, kafirai kuma su ne matattu. Ubangiji madaukakin sarki ya ce thumma ilaihi yurja'un, sannan kuma ga Allah subhanahu wata'ala za a maida su. Ma'ana kowa ƙarshe makomarsa ga Allah subhanahu wata'ala take, kuma kowa Allah subhanahu wata'ala zai tsaye da shi rana alkiyama. Bismillah.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ƙalu, kuma suka ce, suwa su mushrikan kenan, laula nuzila alaihi ayatun min rabbi, ina ma da an saukan masa da aya daga wajen ubangijinsa. Allah ya ce qul inna Allaha qadirun ala an yunazzila ayatan, ka ce musu lalle Allah mai iko ne, mai ikon ya saukar da aya ne, Allah mai ikon ya saukar da kowace irin aya ce, walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba su sani ba, ba su kasance suna sani ba. A nan Allah subhanahu wata'ala sai yake gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa me su kafirai suna cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, ko irin ire-iren maganganun da kafirai suke shine me an saukan mai da wata aya daga wajen ubangijinsa. Me suke nufi da aya? Wata alama. To Allah anan sai me ya karɓi maganar yake gaya wa manzansa yadda zai maida musu martani.
Irin tambayoyin ayoyin nan a su ayoyin baya da muka karanta, mun kawo irin misalan mutanen da suka gabata, al'ummomin da suka gabata, da yadda suka dinga neman a saukan musu da wata ayoyi ko. To ga mushirkan da suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, ma'ana suke rayuwa a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake, su ma suna neman me ina ma da an ce an haɗo shi da wata aya wanda wannan ayar za ta karfafe su su ƙara yin me imani. Ayar da suka faɗa kamar faɗin su, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Suka ce wai ba za mu imani da kai ba har sai an bubbugo mana da ruwa daga ƙasa, an bubbugo mana da idaniyar ruwa daga ƙasa. Suka ce au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatfajjira al-anharu khilalaha tafjira, ko kuma ya zamanto kana da wata gona ta dabinai da inibi wanda ƙoramu suke mai ɓuɓɓugo da ruwa ta tsakiyarta. Suka ce au tusqita samaa kama za'amta alaina, ko kuma sama ta rikito kamar yadda kake raya mana. Au ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma me ka ce wa Allah ya zo da kansa da mala'iku mu gansu ido da ido. Kun ji fa abin da suke nema, ba za su yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam ba me sai ya bubbugo musu daga idaniyar ruwa daga ƙasa. Ƙarshe ma me tsaurin idan nasu ya kai ya kira ubangijinsa ya zo da mala'iku su gansu ƙiri da musu. Wata aya kuma ta nuna mana abin da suke cewa wa qalu laula unzila alaihi malak fayakuna ma'ahu nadhira. Suka ce ina ma an saukan masa da wani mala'ika da zai taya shi, wanda zai zamo tare da shi, tare suke yin gargaɗi. Wanda ayoyin baya da muka yi magana sun nemi a haɗo shi da mala'ikan, ko mala'ikan da zai bi mala'ikun da za su taimaka masa. Kuma mun ji irin yanda mai martanin da Allah ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam ya maida musu. To a nan da suka nemi cewa a saukar da wata aya a gare shi wacce za ta ƙarfafe shi su ƙara imani su yadda da shi. Akwai ayar da za a saukan musu sama da Alƙur'ani? Ai Larabawa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya iske su, ya iske su ne lokacin da aka turo manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tarar da su ne gwanaye ne a wajen mai fasaha da zalaka da azancin magana da iya saƙa zance da mai ado da kwalliya. To su mutane ne da me Allah ya hore musu sihirin zance da daɗaɗan kalmomi da zance mai daɗi da iya wa zance ƙawa. To da aka zo sai aka saukan, Allah ya tashi sai saukan musu da Ƙur'ani wanda mai cike yake da mai balagar da ta tsallake tunaninsu. To anan sai Allah subhanahu wata'ala a wata aya yake cewa awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Shin bai ishe su ba mun saukan maka da littafi ana karantawa a cikinsu, cikin littafin nan akwai mai daɗaɗan zance, littafi ne daga Allah, akwai fasaha, akwai hikima, akwai balaga, akwai hukunce-hukunce, akwai labaran al'ummomin da suka gabata, akwai abin da zai zo nan gaba. Duk wannan bai ishe su ba kuma har suke neman a saukan musu da wata aya daban. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to ka ce musu inna Allaha qadirun ala an yunazzala ayatan. Su sani fa cewa Allah yana da cikakken ikon da zai saukar da aya, ba abin da ya gagare shi. Duk irin abin da suka nema na aya, Allah mai iko ne da ya saukar da shi. Amma rahamar Allah, kasancewa su ba su sani ba, sun jahilci hikimomin Allah, sai suke fatan a saukar da wannan ayar.
Allah subhanahu wata'ala a wata aya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun wa ataina thamudan naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ya ce mi ba ma turo ayoyi sai dan tsoratarwa. To dukkan sanda aya ta zo, to me gaba ɗaya ta zo. To amma sai suka jahilci hikimar Allah subhanahu wata'ala na rashin saukar da ayoyin da suke buƙata na alamun da zai sa su ƙara imani. Wata aya Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna sha'anu nazzil alaihim minas sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in. Allah ya ce idan mun ga dama, idan mun so, za mu iya saukan musu ayar da za ta tirsasa jijiyoyin wuyansu, dole sai sun yi imani. Amma hikimar Allah da hukuncin Allah ba haka take ba, ana baka zaɓi tare da shi ya halicce mu, yakan ba mu zaɓi. Ga dai hanyoyin nan an faɗa, hanyar shiriya da hanyar bata. Inna hadainahumus sabila imma shakiran wa imma kafura. To sai Allah ya mai sanya hanyar shiriya da bata, kuma ya turo mai manzanni su sake haska mana wannan hanyar shiriya ɗin, su kwaɗaitar da mu gare ta, sannan su sake nuna mana wannan hanyar bata, su nisanta mu da ita, su yi mana gargaɗi da ita. Kun ga kenan me an riga me an gama kafa wa dukkan wani ɗan adam a doron ƙasa hujja. Sannan bayan haka sai Allah ya ban mu da nagartaccen hankali, wanda mai ya ba mu hankali, wanda hankali ɗin nan mai nagartaccen hankali, mai lafiyayyen hankali ba zai taɓa saɓa wa abin da yake mai Allah da manzansa suka faɗa suka yadda da shi ba. To a hankalce ma hankalinmu da ɗabi'anmu yana iya shiryar da mu zuwa gaskiya, sai dai me in gurɓataccen hankali ne da mu kuma mun bijire wa ɗabi'anmu da hankalinmu. To sai suka jahilci hikimar Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya ce walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai da yawansu ba su sani ba, ba su san hikimar mu ta rashin saukar da aya kamar yadda suka nema ba. Wallahu a'lam.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba da take tafiya a ban ƙasa, wala ta'irin yatiru bi janahihi, sannan babu wani tsuntsu da yake tashi da fuka-fikinsa, illa umamun amsalukum, face sun kasance al'ummomi ne misal irinku, ma'ana ba face su ma sun kasance al'ummomi ne irinku. Ma farratna fil kitabi min shay, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ce ba mu yi sakacin barin wani abu a cikin littafi ba. Thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan kuma zuwa ga ubangijinsu za a tara su. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa dukkan dabbobi da suke doron ƙasa da dabbobin da suke yawo a kan iska da tsuntsaye masu ƙafa biyu ne ko masu ƙafa huɗu ko masu jan ciki ko wanda ma suke tafiya da akasin haka, Allah subhanahu wata'ala ya ce dukkansu su ma al'ummomi ne kamar ku. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Anan umamun amsalukum, malamai sun yi magana me ake nufi face sun kasance al'ummomi ne irinku. Wasu malaman suka ce al'ummomi ne irinku ta fuska halitta, kamar yadda aka halicce ku haka aka halicce su, Kamar yadda kuke rayuwa haka suke rayuwa, kamar yadda za ku mutu haka za su kuke mutuwa haka suke mutuwa, sannan kamar yadda za a tashe ku haka za a tashe su. Wasu malaman suka ce a'a, amsalukum fil akhlaq, irinku ne ta fuskar ɗabi'u. Ma'ana yadda mutane muka bambanta da ɗabi'u da halayya da buƙatu da ayyuka, su ma haka sun ka bambanta. Kamar yadda za a samu a cikinmu akwai likita, malamin makaranta, mai girki, mai kula da yara, su ma mai haka za a samu, haka suke. Ai mun ga ko a kissar annabi a suratul Naml, ko kissa Annabi Sulaiman, wannan tururuwar da ta zo ta ce ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tana sanarwa da sauran 'yan uwanta mai jama'atin nam, tana sanarwa da sauran 'yan uwanta tururuwai, kowa mai ya kama kansa yayi ta kansa. To zai iya yiwuwa jami'ai yaɗa labarai ce ta tururuwai. Kenan yadda muke da ɗabi'unmu da halayenmu da matsayinmu da rarraba ayyuka, illa umamun amsalukum, a magana wasu malaman face al'umma ce irinku. Wasu malaman kuma suka ce ana nufin amsalukum al'umma ce irinku ta fuskar ta san abin da zai amfane ta, abin da zai dawo mata da fa'ida, kuma ta san abin da zai cutar da ita ta nisance shi. Akwai kuma malaman da suka ce umamun amsalukum ɓangaren mai sanayyar juna da ma'amalantar juna, kamar yanzu dukanmu mun san junanmu, misali ka san sunan wasu, su ma junansu suna iya sanin junansu da sunayen da ‘yan uwansu da makamantan haka. Wallahu a'la wa a'lam. Amma anan Allah ya tabbatar mana da cewa dukkan wata dabba da take tafiya a ban ƙasa, ko wani tsuntsu da yake mai yawo da fuka-fikensa, ko wata dabba da take jin ciki, face mai al'umma ce kwatankwacinmu, al'umma ce mai zaman kanta irinmu. A wata aya Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Babu wata dabba a ban ƙasa face mai arzikinta yana wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ne mai yake azurta ta, kuma ya san mai matabbatarta da ma'ajiyarta, ma'ana ya san inda take rayuwa, ya san da ita, ko da ku a cikin duhun ƙasa take ko cikin duhun ruwa ko a sararin samaniya take, in mai tashi ce Allah subhanahu wata'ala yana sane da tu. A wasu ayi Allah madaukakin sarki ya ce wa ka ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Nawa ce dabbar da ba ta iya ɗauko arzikinta, ma'ana ba ta iya kawo abincinta ta je ta nemo abincinta ta ci. Allah ne mai yake azurta ta da ku. Yanzu dabbar da kika ɗaure a gida, kin ɗaure ragonki, ke za ki je ki kawo masa abinci. Wata dabba kuma tana nan me tana yawo a daji, amma Allah zai mai jefa mata arzikin abincin da inda yake, kuma ta je ta tsinta da ci. To wannan duk yana nuna mana cewa mai su wa'annan dabbobin Allah da ya halicce su da dukkan nau'o'ikan su, dabbobin sama ne, ma'ana masu tashi ne a sararin samaniya na kan iska, ko na cikin ruwa ne, ko na cikin ban ƙasa ne, face su ma sun kasance al'umma ce irin mu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari yake cewa anna namlatan qarasat nabiyyan min al-anbiya fa aharaka bi qaryatin namli fa uhrikat. Wata tururuwa ta ciji wani annabi daga cikin annabawa, saboda haka sai ya yi umarni da alƙarya, ma'ana inda su wa'annan tururuwan inda suke rayuwa, da a ƙone gurin. Allah subhanahu wata'ala sai ya masa wahayi ya ce saboda tururuwa ɗaya ka hallaka al'umma Saboda tururuwa guda ɗaya a halakta ummatun minal umami, ma'ana saboda tururuwa guda ɗaya ka hallaka al'umma daga cikin al'ummomi wanda suke tsarkake Allah, suke yin tasbihi ga Allah. Tunda Allah ya gaya mana dukkan abin da ke babu wata halitta face mai illa tusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Bishiyu, halittu, dabbobi duk suna tsarkake Allah, suna tasbihi, kawai dai ba ma fahimtar me tasbihin su ne sai wanda ya halicce su. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ina ma a ce guda ɗayan da ta cije ka ita ka halaka, amma saboda ɗaya ta cije ka sai ka halakar da al'umma guda ɗaya. Wanda wannan hadisin me yake sake nuna mana abin da ayat ta faɗa cewa su wa'annan dabbobin su ma al'umma ne da suke rayuwa irin mu kamar yadda mu ma muke rayuwa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu yi sakacin barin wani abu a cikin littafinmu ba, ma'ana ba mu gafala ba, ba mu bari ba, muna sane da komai yana rubuce a lauhin mahfuz. A nan malamai suka ce me ake nufi da alkitab? Ma faratna fil kitabi min shay, ba mu yi sakacin barin komai ba a cikin littafinmu. Malamai suka ce to alkitab littafin menene littafi? Mafi yawan malamai suka ce me ma'abota ilimi gaba ɗayansu yawancinsu a kan nan suka tafi suka ce ana nufin lauhul mahfuz. Allah ya mai rubuta komai, bai bar komai ba, abin da zai kasance da wanda zai zo na al'umma da rayuwa da komai. Allah subhanahu wa ta'ala yana rubuce da shi a lauhin mahfuz. Wasu malaman suka ce ana nufin alkitab a nan ma faratna fil kitabi min shay shine littafin da ake rubuta ayyukan bayi, ake rubuta ayyukan da mutane ke gudanarwa. Ubangiji maɗaukakin sarki akwai kuma malaman da suka ce alƙur'ani ake nufi. Wasu malaman suka ce mi alƙur'ani ake nufi shine alkitab ana. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan kuma ga ubangijinsu za a tashe su, ma'ana ga ubangijinsu za a tattara su. Suwa za a tattara ga ubangijinsu? Su wa'annan dabbobin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana. Malamai suka ce ana nufin kowa zai tattara gaban Allah subhanahu wata'ala a cire wa kowa haƙƙinsa, ma'ana gaba ɗayan mu ga Allah subhanahu wata'ala za a tattara mu. Ko kuma me wa'annan dabbobin da muke gani gaba ɗayansu su ma sai an tattara su gaban Allah subhanahu wata'ala. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam kuma me ya tabbatar mana da haka, cewa hatta dabbar da take da ƙaho sai an ɗauki fansar dabbar da ta soka mara ƙaho. Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa za a tashi dukkan halittu ranar alkiyama, dabbobi ne da tsuntsaye da dukkan dai halittu wa'anda ba mutane ba. Sannan kuma sai a ce musu mai bayan an ɗauka wa kowace fansa, idan mai ƙaho ta soki dabba mara ƙaho a ɗaukan mata fansa. Sannan sai a ce musu kunu turaba, sai a ce musu ku zama turɓaya. A nan ne shi ma mumini in ya gani sai ya ce ya laitani kuntu turaba, kai na ina ma ni ma in zama ƙasa, kamar yadda wannan dabbobin suka zama ƙasa. Sai dai Allah bai hukunta haka ba, shi mutum in ma aljanna in ma wuta. Dabbobi hatta su ma sai an musu hisabi ijunansu wacce ta cutar da wata, sannan a mai da su turbaya. Allah ya sa mu dace.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, summun, su kurame, su makafi ne, wa bukmun, kuma bebaye ne, fi zulumat, suna cikin dufai. Man yasha illahu yudlilhu, Allah ya ce wanda ya ga dama sai ya batar da shi, wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda kuma Allah ya ga dama ya ja'alhu ala siratin mustaqim, sai ya sanya shi ya dora shi akan ta farki madaidaici. Anan Allah subhanahu wata'ala yana yin bayani game da wayannan masu ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wata'ala, masu ƙaryata manzanni, waɗanda suka katange wa kansu ƙofofi da hanyoyin shiriya, sannan kuma suka buɗe wa kansu ƙofofin shedan da barna. Allah subhanahu wata'ala yake cewa sun rufe kunnuwansu kuma me sun bebantar da kansu, sun ƙi karɓan gaskiya kuma sun ƙi sauraron gaskiya kuma sun ƙi yin magana da gaskiya. Mathaluhum ka mathalil lazis mathaluhum naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nuri ma ba ita nake so. Aiwa, su ma suna cikin me mathaluhum ka mathalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Mahallin shahid din shine fi zulumatin la yubsirun, aw ka zulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi zulumatun ba'daha fawqa ba'd. Kenan Allah subhanahu wata'ala ya sifanta wa'anda suke sun ƙi toshe kunnuwansu, sun ƙi sauraron gaskiya, sun ƙi yin aiki da ita a matsayin mai wa'anda suke cikin duhu na kafirci, duhu na jahilci. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda ya so Allah zai shiryar da shi, wanda ya so Allah mai zai shiryar da shi, zai ba shi damar mai sauraron gaskiya da jin gaskiya da aikin da gaskiya. Amma wanda Allah kuma ya so sai mai ya ɗora shi a sai ya ɓatar da shi. Ma'ana wanda Allah ya so, wanda Allah ya ga dama sai ya ɓatar da shi, afuwan, wanda Allah ya ga dama sai ya ɓatar da shi, ya ɓatar da shi, ya hana shi sauraron gaskiya da jin gaskiya da yin aiki da gaskiya. Sai ya zamanto mutum mai yana cikin duhun kafirci, yana cikin duhun rudani, cikin duhun jahilci, cikin duhun taurin kai, cikin duhun kuma mai makahon kwaikwayo na iyaye da kakanni wanda Allah bai saukar da shi ba. Wanda kuma Allah ya ga dama sai ya sanya shi a cikin kan tafarki madaidaici. Allah ya sanya mu cikin wanda zai sanya cikin mai tafarki madaidaici. Ita ce addu'a da muke ko ihdinas siratal mustaqim. Allah ya sa mu dace. Ko lokacin yayi ne?
Kamar wanda kika ce wannan dabbobi da masu ƙahonni su ne ban gane.
Abinda ake nufi, idan misali dabbar da take mai ƙaho kamar rago, ai tana da ƙaho, ta je ta soki tinkiya, ta ji mata ciwo ko ta yi dalilin kashe ta, ai zaluntar ta tai, to Allah sai ya ɗaukan mata fansa.
Su ne irin wayanda ba a hadaya da su kenan ko?
Ai akwai magana hadaya, wannan daban take. Ana nufin dai ana magana hukunci da adalcin Allah da hatta dabbobi sai ya yi hukunci a tsakaninsu, shine ake magana. Bismillah.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أفغير الله تدعون إن كنتم صادقين. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Ƙul ara'aitakum, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ku bani labari, in atakum azabullahi, idan da za a ce azabar Allah za ta zo muku, au atatkum sa'atu, ko kuma alkiyama za ta zo muku, a ghayrallahi tad'una, shin wani Allah za ku kira, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya? Allah ya ce bal iyahu tad'una. Allah ya ce ba haka ba ne, shi kadai za ku kira. Fayakshifu ma tad'una ilaihi, idan kun kira shi sai ya yaye muku abin da kuke roƙonsa a kansa. Watan sauna in sha'a, idan ya ga dama, watan sauna ma tushriku, kuma za ku manta da abin da kuke ta haɗa Allah da wani sa a cikin bauta. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, ka cewa wa'annan mushrikan wanda suke haɗa Allah da waninsa, wanda suka karkatar da bautar Allah zuwa ga bautar gumaka, ka gaya musu cewa yanzu shin suna gani cewa da a ce alƙiyama za ta zo musu, ko kuma da a ce wata azaba za ta zo musu, a wannan lokacin da wannan yanayin da suke, wa za su kira? Bal iyahu tad'una in kuntum sadiqin, a ghayra Allahi tad'una. Sai Allah ya ce shin wani Allah za ku kirawo? Ma'ana da za ku shiga cikin wani kunci na azaba, ko azaba ta zo muku wanda kuka san ba ku da mafita, shin a wannan lokacin ma gumaka za ku kirawo? Wani Allah za ku kira ya agaza muku? Inda gaske kuke, to ai su ɗin za ku kirawo. Amma in yanda aya ta ba mu labari, idan sun shiga me cikin kunci, sun shiga cikin tashin hankalin da suka san babu mai fitar da su sai Allah, wa suke kira? Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Idan suka hau kan jirgin ruwa, to a nan me sai su mai roƙi Allah suna masu ƙasƙantar da kai, sun san me babu mai fitar da su sai Allah. Wata ayat ta ce wa idza massakum ad-durra fil bahri dhalla man tad'una illa iyya. Idan wani cutarwa ta same ku, wani abu mara daɗi kamar hatsarin jirgin ruwa ya tunkaro ku, kuna cikin jirgin ruwa, wa kuke kira? Dukkan abubuwan bautan naku ɓace muku suke yi. Sai ku manta da me Allata wal Uzza da Manata. Wa kuke kira? Allah Maɗaukakin sarki kaɗai kuke kira. To wannan kenan yake nuna mana cewa duk wani mai shirka, idan ƙuncin ya yi ƙunci, tashin hankalin ya yi tashin hankali, azaba ta yi azaba, yana kiran abin bautar nasa? Wa yake kira? Ɗabi'arsa ma ba ta barinsa, dole ta hankaɗa shi ya kira Allah shi shi kaɗai. To a nan sai Allah yake ce musu, yanzu kuna gani, ku ba da labari, ku ba da labarin cewa idan da a ce azaba za ta same ku, za a saukan muku da azaba, ko kuma mai alƙiyama za ta zo muku, za ku kira wa'annan gumakan da kuka kasance kuna bauta, kuna kira? Sai Allah ya ce in kuntum sadiqin, inda gaske ne su ɗin za ku kirawo. Amma saboda kun san me ba gaskiya ba ne su gumakan, Allah shi kaɗai ya cancanta da bauta, sai ya zamanto me sun ɓace muku, ba kwa jin ɗuriyarsu, ba ma kwa kawo su, saboda kun san ba su da amfani a wannan lokacin. Saboda haka wannan aya tana nuna mana cewa shi komawa ga Allah da roƙon Allah ana yin sa ne a cikin me tsanani da yalwa. A kowane yanayi mutum ne ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, ba sai lokacin tsanani ba. A lokacin yalwa da tsanani bawa ya kasance ko da yaushe ga Allah yake koma, saboda mu dukkanmu mun yi imanin cewa idan neman taimakon ne dai, shi ɗin ne dai, shi za mu roƙa ya taimaka mana. In neman agajin ne, shi ne dai mai agaza mana. Yayin da firgici da su mai ya kama gabansa, Saboda daman ƙarya ne, bai da wani tasiri. Dole ne a koma ga Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da kuma ba na Allah ba, ƙarshen sa ma dai dole a koma ga Allah ɗin. Shi yasa fi sara'i wa bara'i, cikin tsanani da yalwa, lalle me mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu riƙe shi gam. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce bal iyahu tad'una. Bayan Allah a can ya ce musu in kuntum sadiqin, idan kun shiga me cikin kun ga azaba ta zo muku, ko kun tsaya gaban Allah kiyama ta zo muku, ko kun shiga dai wani tashin hankali wanda ba aya ta wannan ba, tunda ayar mu ma kanmu take amfani, ko ba sai lalle kafiran ba, mu ma ya kamata da ɗan laifuffukan da muke kan mu kankanta su, musamman aka ce laifi na shirka ne, ba a raina shirka komai kankantarta. To sai mu auna a kanmu, in tsananin ya yi dole ga Allah za mu koma. To lokacin da tsananin bai tsanani ba ma sai mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce bal iyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi. Bari dai wa gurin wa kuke komawa? Gurin Allah madaukakin sarki, kuma sai ya yaye muku abin da kuka kai mai kokenku, shine zai yaye muku shi. Ubangiji madaukakin sarki da ya ba mu damar mu roƙe shi sai ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ko a wata aya kuma ya ce ujibu da'wata da'i idza da'an. To kun ga wannan addu'o'in da Allah ya ce ina amsa addu'ar wanda ya roƙe ni idan ya roƙe ni. Wannan aya kuma ta ce Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. To idan kun roƙa fa yakshifu ma tad'una ilayhi insha'a, sai ya amsa muku abin da kuke roƙonsa idan ya ga dama. Shi yasa wasu malaman suka ce wannan ayoyin wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum da kuma ujibu da'wata da'i idza da'an suna ɗamfare da wannan aya fa yakshifu ma tad'una ilaihi in sha'a, sai ya amsa muku zuwa ga abin da kuke roƙonsa idan ya ga dama. In na roƙi Allah, in ya ga dama sai ya amsa mu, in bai ga dama ba ya jinkirta ta, in ya ga dama ya me sauya ta da wani alkhairi. An gane? Ubangiji madaukakin sarki ya ce watan sauna ma tushriku, sai ku manta ne waɗanda kuke haɗa Allah da su, ababen tarayya sai a manta da su. Da lokacin ci.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dara'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce mun kuma lalle mun aika manzanni ga wasu al'ummomin gabaninka, fa akhaznahum bil ba'sa'i. Allah ya ce sai muka ɗora musu tsanani na talauci wa dara'i da tsanani na cututtuka la'allahum yatadarra'un, ko sa dawo su ƙasƙantar da kai su koma ga Allah Maɗaukakin sarki. A nan Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam cewa gabaninsa akwai al'ummomi da suka gabata wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo wa'annan al'ummomin, ma'ana ya jarrabe su da cututtuka, cututtuka na gangan jiki da cututtuka na mai aljihu. A nan alba'asa'i shine mai tsananin talauci da ƙuncin rayuwa. Adarra kuma mai kamar rashin lafiya, ciwo da dukkan abin da zai samu jiki mara daɗi. To a nan sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa gabaninka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam an turo wa wasu manzannin al'ummominsu, an jarrabe su da alba'asa wa darra, an ce jarrabe su da me Talauci da ƙuncin rayuwa da ƙarancin tattalin arziki. Sannan kuma an jarrabe su da cututtuka da rashin lafiya a jikinsu. Me yasa aka yi musu? Domin me? Su ankare, su dawo su ba Allah subhanahu wata'ala. Kenan ana yi wa mutum jarabawa domin me? A ankarar da shi wani laifi da yake yi, domin me? Ya dawo kan tafarkin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Ubangiji madaukakin sarki ya ce la'allahum yatadarra'u falaula iz ja'ahum ba'suna. Kin karanta ta?
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ya ce to me ya hana su lokacin da musibar mu ta zo musu tadarra'u, su kaskantar da kai, walakin qasat qulubuhum. Allah ya ce sai dai cewa mai zukatansu sun ƙeƙashe, sai dai cewa zukatansu ne suka ƙeƙashe. Wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Sannan shaiɗan ya ƙayata musu abin da suka kasance suna aikatawa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa me ya hana su lokacin da aka saukan musu da wannan musibin su yi karatun ta nutsu, su nutsu, su gane Allah ya jarrabe su ne saboda zunubansu, su koma ga Allah subhanahu wata'ala su gyara halayensu. Sai Allah ya ce walakin qasat qulubuhum, sai dai cewa me ba su yi hakan ba, zukatansu sun bushe. Sannan ga shaiɗan me yana taimakonsu, yana tunzura musu wajen ƙayata musu abin da suke aikatawa, suna ganin me daidai suke. Kenan Allah subhanahu wata'ala yakan jarrabi mutum da ƙunci domin ya ankare ya dawo kan me hanyar da take daidai. Ayoyi da dama sun yi mana nuni da me jarabawar da Allah subhanahu wata'ala yake wa bayinsa. Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. Allah ya ce mun jarrabe su da kyawawa da munana ko za su mi ankare su da wata aya ce wa laqad akhadna ala fir'auna bis sinina wa naqasim minal thamarati la'allahum. Duka ayoyin nan suna yi mana magana cewa mai akwai wa'anda aka jarrabe su ta hanyar mai kuntatawa arzikinsu, ta hanyar lafiyarsu, ta hanyar abincinsu da makamantan haka. Dukkan wannan jarabawa ce domin mutum ya dawo zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Shine aya a takaita Allah subhanahu wata'ala yake cewa to me ya hana su da muka saukan musu, muka jarrabe su, su kaskantar da kai, su dawo kan tafarkin daidai, amma saboda shaidan yayi musu dariya sai zukatansu suka sake bushewa, suka bi mai suka sake kutsawa cikin ayyukan da suke suka yi zaton mai ayyukansu daidai suke. Aka manzuyina lahu su amali fara'a wa hasana. Shaidan ya ƙayata musu aikin sai suke ganin daidai suke, sai suka ci gaba da aikatawa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce falamma nasu.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, yayin da suka manta abin da aka tunatar da su, ma'ana suka manta abin da aka yi musu, ake musu wa'azi da shi. Allah ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, Fatahna alaihim abwaba kulli shay, sai muka buɗe musu ƙofofin kowane irin abu. Hatta idza farihu bima utu, har sai da suka yi fariya da abin da aka ba su. Allah ya ce fa akhazna bima utu akhaznahum baghtatan. Allah ya ce sai muka yi musu, muka damƙe su babu zato ba tsammani. Fa idahum mublisun, sai ga su suna yanke ƙauna. Ayar da ta gabata mun ji cewa Allah subhanahu wata'ala idan bayi suka bijire masa, suka ƙi mai biyayya, sai ya jarrabe su da ni tsanani na abinci na hannu da kuma tsanani na jiki. To Allah a nan sai yake cewa yayin da suka gafala, suka manta da abin da aka wa'azantar da su a kansa, ma'ana abin da aka wa'azantar da su na kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da gasgata manzanninsa da gasgata littattafan da aka saukar musu. Kenan a nan nasiyan kaman barin ayyukan da aka umarce su da shi kenan. Falamma nasu ma dhukiru bihi, yayin da suka bar aiki da abin da aka wa'azantar da su, Allah ya ce sai muka buɗe musu ƙofofin kowane irin abu. Ma'ana aka buɗe musu jin daɗi da abubuwan more rayuwa na duniya. Allah ya ce hatta idza farihu bima utu, sai sun nutsu sun kutsa cikin jin daɗi da fariya da abin da aka ba su. Allah ya ce akhaznahum baghtatan wa hum la yash'urun, sai mu yi musu mu damƙe su babu zato babu tsammani. Fa idahum mublisun, sai ga su mai suna mai yanke ƙauna. Wannan ayat sai ta nuna mana cewa a yayin da aka jarrabu mutum a waccan ayat da ta gabata da tsanani bai koma ba, to tunda duniyar yake so sai a buɗa masa, sai ya sami yalwar arziki, ga 'ya'ya, ga jin daɗin rayuwa da more ababen rayuwa. Mutum har fariya ta mi ebe shi ya dinga ganin cewa mi babu abin da ya isa ya karya shi, ko babu abin da ya isa ya tunkuɗe shi ko ya kawo mai da wannan jin daɗin. Allah ya ce to har sai mutum ya sakankance yana wannan fariya da takamar, Allah ya ce sai mu masa mi kamu, mu damƙe shi damƙar da bai isa ya kubce ba. Wata aya irin wannan Allah ya ce wala yasabanna allazina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma. Kuma hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Uqbah bin Amir yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ka ga bawa a duniya an bashi abin da yake so kuma yana fantamawa, ya ce to fa innama huwa istidrajun, wannan istidraji ne aka yi masa. Saboda haka na ga alamun lokaci yayi. Abinda ayar a taƙaice take koyar da mu shine, musamman wannan ƙarshen gabar da muka zo, cewa kada mu taɓa ruɗuwa da waɗanda suke fantamawa, suke jin daɗi, mu ga cewa mai duk abin da suke na laifi da zunubi gashi kuma mai su ne masu fantamawa. To an musu jarabawar ta tsanani don su duba su gyara, ba su yi ba, sai a buɗa musu komai, a tunkuɗo musu rabansu na duniya. Ƙarshe a gurin Allah subhanahu wata'ala wa malahum fil akhirati min nasib, ranar lahira kuma ya zamanto ba su da komai. Wasu sau da dama nakan ji mata suna cewa an san wata mace tana nan tana saɓan Allah, tana abin da ranta take so, amma kullum me sake mai fantamawa da jin daɗi take. To wannan kada ya ruɗe mu. Wa'annan ayoyin sun isan mana mai ilimi da darasi da fa'idar rayuwa. Wata yarinya da take sanya niƙabi, ta sanya hijabi, ta kame kanta tsawon lokaci, sai aka yi mata jarabawa ba ta samu mijin aure kan kari ba. Kuma sai a jikin jarabawa sai ta zo take cewa malaman islamiyyansu da suke ta umartarsu da ku kame kanku, ku sanya hijabi, ku rufe cikinsu, in sun tashi kuma sai su je su auri wasu.
Saboda haka da aka yi mata wannan jarabawa, kun ga me ta kame kanta ta ba Allah, ina ma da a ce ta yi haƙuri ta jure jarabawa zuwa sanda za a yayi mata. Yanzu sai ta cire mai hijabi da mayafin, ta ce ita ma mai tunda ta ga mazan tsakanin masu addinin da marasa addinin, masu ilimin da marasa ilimin, kowa yanzu ya raja'a, mafi yawa sun raja'a kyale-kyale, ita ma ba za ta bari ta koma kyale-kyale. Kuma da jarabawa ta zo ta faɗa kanta da ta koma kyale-kyalen, sai ta auro irin wanda ake tafiya akan sararin samaniya, yau tana waccan ƙasa, gobe tana wancan ƙasa. Amma sai yake nuna cewa me falala ce hakan Allah ya yi mata? A'a. Saboda haka duk sanda jarabawa ta zo mana, mu yi haƙuri da wannan jarabawa ta cikin ƙunci har Allah ya ga gaskiya komawanmu zuwa gare shi ya yayi mana. Amma muka ce za mu bankara, mu fantama, mu yanda muke so, waccan ta yi ta buɗa na gani, waccan ta yi ta dace, to abin ba zai mana kyau ba. Sai mu Allah ya tsare kada mutum ya shiga cikin mai istidraji, ana yi maki talala talala, lokacin da kuma za a kama bawa mutum ba zai iya kubcewa ba. Ko yau da gobe a rayuwar mu ta zaki ga kamar yadda na faɗa ɗazu, wata mace tana nan tana ta kutsawa wajen zalunta ƴan uwanta, ta zalunci mutane, ta yi abin da take so, ta ƙaurace wa Allah, ta ƙaurace wa manzansa, amma kullum gaba gaba zaki ga tana yi. Hakan yake nuna an manta da ita? Da ɗai ba a manta da ita ba. Akwai lokacin da damƙar za ta zo, tana raye ko da lafiya ko babu lafiya dai damƙar dai dole wata ran za ta zo. Sai ga mai wayan da ta yi sauri ta gudu ta koma ga Allah subhanahu wata'ala, ta tuba kuma ta mai nemi afuwar wanda ta zalunta, sai Allah ya gyara mata abin da ya yi saura. Abin da muka faɗa daidai daga Allah ne, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya mana afuwa.
Hannu ɗaya
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Ba sa sanya saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimar su ga wannan institute da shirin ta yake girma.